Bismillahirrahmanirrahim. Namiji ƙudan zuma, babi na 25. A bakin ɗakin da Dina take ciki suka tarar da su Mom jugun-jugun. Da sauri Sahana ta ƙarasa jikin Mom ta kwanta ta ce, "Mom, ya jikinta, har yanzu bata haihu ba?" "To da sauƙi dai za mu ce Sahana, ku yi ta yi wa 'yar uwarku addu'a kun ji, kin ga Kadi can tun jiya ita ma ta kasa tafiya wajen 'ya'yanta." Suna haka likita ya fito, "Ina Sahana?" Ya faɗa yana kallon su. Da sauri Sahana ta ce, "Ga ni, dakta." Marar lafiyar ce ta ce ki kai mata shayi. Ba tare da Sahana ta jira komai ba ta zari filas ɗin shayin da kwaf ɗin da ke kusa da Mom ta shige ɗakin. Zaune ta tarar da Dina wacce ta yi wani irin zuru-zuru tsabar baƙar azabar da take sha. Domin kuwa ciwo ne take sosai, amma har yanzu Allah bai sa ta haihu ba. Ruwan naƙuda biyu da tablet kusan uku ta shanye, amma shiru kake ji. Shayin ta haɗa mata mai zafi ta miƙa mata, ta shanye ta ƙara mata. Ta kuma shanyewa ta ƙara mata, ta sha rabi, da kallo kawai take binta ta ce, "Mamaki kike ko Sahana? Tun jiya da safe rabon da na sanya wa cikina wani abu. Shi yasa yunwa ta takura min, don Allah ki kira min Di." Shiru Sahana ta yi bata da alamar tashi. Dina ta ce, "Don Allah kin ga ba ni da lafiya, ba zan iya tashi ba. Wani abu ne ya tokare min ƙirjina da zuciya." Cikin sanyin jiki Sahana ta nufi hanyar fita, murmushi Dina ta yi tana bin Sahana da kallo har ta fice. Kan shi ta je ta tsaya, "Ka je wai matarka na neman ka," ta faɗa tana hararar tsakiyar kanshi da ke duƙe. Ko ba a faɗa ba ya san da shi take, hakan ya sa ba tare da ya dubi inda take ba ya miƙe ya nufi hanyar ɗakin. Yayin da ta bi shi da kallon sama da ƙasa. Tsaf akan idon Mom da Hajiya, dariya kawai suka yi, saurin ba su ce komai ba. Mom ta miƙe ta kama hannun Sahana suka bi bayan Abdulsamad. "Yauwa Di, don Allah Hajiya ta zo ita ma mu ɗan yi hira, mun kwana biyu ba mu haɗu ba," cewar Dina. Tana kallon Abdulsamad. Murmushi ya mata tare da shafar gashin kanta da ya yi ɓuya-ɓuya tsabar hargitsewar da ya yi. Hajiyan ya kira suna shiga ɗakin tare, nan kuwa Dina ta riƙa zantukan da suka tsinka zuciyoyinsu. Domin kusan magana ne mai kama da ban kwana. Gajiya Sahana ta yi ta ce, "Kin ga malama, kin dame mu da shirmen zantuka marasa ma'ana da kan gado." Dariya ta yi ta shafa fuskar Sahana ta ce, "Allah sarki 'yar ƙaramar ƙanwata. Wannan tsiwar yana miki kyau, don Allah zan iya roƙon wani alfarma a wajenki ƙanwata?" Dan kallon ta Sahana ta yi kafin ta ce, "Ina jinki." "Don Allah ki min alfarma ki auri ɗan uwanki Abdulsamad idan na mutu." A gigice ta warce hannunta daga na Dina, jikinta ne ya kama rawa, ba Sahana ba hatta Abdulsamad da Hajiya furucin Dina ya firgita su. Mom ta ce, "Haba Dina, waye ya ce miki mutuwa zaki? Lafiya lau zaki haihu har ki ɗauki ɗanki ko ‘yarki." Murmushi Dina ta yi ta ce, "Ni ma ba cewa ne zan mutu ba, domin babu wanda ya san gobe sai Allah. Kawai dai ina roƙon hakan ne idan na mutu. Abdulsamad, don girman Allah ku cika min burina, a ɗaura aurenka da Sahana. Ranar da za a raɗa sunan yarona ko yarinyata." Yanzu ba jikin Sahana ne kawai yake rawa ba, hatta Abdulsamad jikinsa ya fara tsuma. Ya ce, "Dina, idan har na isa da ke, don Allah ki bar zancen nan." Murmushi ta sai ga hawaye ta ce, "Ka isa da ni Abdulsamad," ta kira ainihin sunansa wanda tun da take ba ta taɓa kiransa da shi ba. "Amma muddin ka hana ni magana zan mutu da hakan a raina. Wallahi Hajiya ba ƙarya nake yi ba, ina iya ganin Alhaji a bacci ko a farke. Yau kusan sati guda, wanda hakan yake min ishara da cewa ni ma mutuwa zan yi." Ta faɗa tare da rushewa da kuka. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un duk suka haɗa baki suna faɗa daidai shigowar Dad ɗin Abdulsamad. Duk ya bi fuskokinsu da kallo kafin ya ce, "Ni fa bana son haka. Ya yarinya tana fama da kanta tun jiya amma ku zo ku hana mata natsuwa da zaman lafiya." Ya faɗa yana hararar Mom. Babu wanda ya iya tanka shi sai Dina ce da ta kamo hannunsa tana ƙara roƙon alfarmar a haɗa auren Sahana da Abdulsamad idan ta mutu. Shi ma Dad jikinsa ne ya yi sanyi, sai kawai ya yi waje don har ga Allah ba zai iya jurar sauraron wannan zantuka ba. Ya ma ga ƙoƙarin su Hajiya. Hannun Sahana ta kama ta haɗe da na Abdulsamad ta ce, "Don soyayyarka da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Abdulsamad, ka cika min wannan burin, idan ka yi min haka ruhina zai samu salama." Kawai sai ya fashe da kuka ya haɗa Sahana da Dina ya rungume ba tare da ya san ya yi hakan ba. Wani irin tafasa zuciyarsa yake yayin da wasu irin hawaye suke gudana a dakalin fuskarsa. Yayin da jikin Sahana ya kwashi rawa ganin yadda Abdulsamad yake kuka bilhaƙi, abin da bata taɓa gani ba. "Haba masoyina, abin alfaharina, idan kai kuka yaya kake so Sahana ta ta yi? Don Allah kar ka karya mata zuciya, na san Sahana ta jaruma ce, za ka yi alfahari da ita ko bayan raina ko Sahana? Ai kin amince za ki aure shi ko?" Cikin wani irin kuka Sahana ta samu ta ɗaga mata kai da ƙyar saboda tsabar kuka jikinta wani irin rawa yake. "Haba jarumata, dama fa feeling nake na yi miki fin ƙarfi da kuma Rabon Khalid da wannan sabon bebin wanda naki ne halak malak. Don Allah ki kula da su da rayuwarsu, kin ji 'yar uwata. Zamewa Sahana ta yi ƙasa babu alamun ƙarfi a tare da ita, kuka take kamar ranta zai fita. Ta kasa kowane irin ƙoƙari don ganin ta ƙarfafa wa yayar ta gwiwa, sai aka rasa mai bakin magana tsakanin Sahana da Abdulsamad. Domin shi ma zuciyarsa ya yi wani irin karyewa, kuka kawai yake, hannunsa ƙanƙame da hannun Sahana, wanda yake tunanin hannun Dina ya riƙe. Wani irin tausayinsu ne ya kama Dina duk da halin da take ciki, sai ta yunƙura ta sauko a gadon tana murmushin ƙarfin hali. Domin zuwa wannan lokacin ciwon ya wani irin tunkuɗo ta, da ƙyar ta iya kai gwiwoyinta ƙasa. Ta haɗe su duka ta rungume, ruhina ba zai samu salama ba muddin ina ganin hawayen karaya a fuskokinku. Domin iya sani na da ku jarumai ne ku masu mai da kukan wani nasu. Abdulsamad, na san ka, na san kyawawan ɗabi'arka, shekara na 7 da kai, ke ma Sahana kina da karamci da tausasawa. Don Allah ku bani ƙarfin gwiwa na cika ina murmushin farin ciki ba mai ciwo ba. Wayyo Allah, duk sai suka zamo kamar wasu zararru suna murmushi suna kuka. Yayin da ciwon Dina yakan kama, sai Abdulsamad ya fita da gudu kiran likita, yayin da Sahana ta rungume ta tana kuka tana mata sannu. Kafin Abdulsamad ya dawo, Dina ta haifo sankaceciyar ‘yarta mai kama da ita sak. Wani irin numfashin wahala ta riƙa saukewa, ke kuwa ta jiga ta kwana 3 tana abu guda. Sahana kuwa ganin ‘yar ta faɗo sai ta firgice domin ba a taɓa haihuwa a gabanta ba. Sai Dina ce ta ce ta yi maza ta ɗauke ta a ƙasa, ai da sauri kuwa ta haɗa ‘yar da mahaifar da jinin dukansu ta rungume. Tana dariya tana hawaye. Cikin haka likita da nas suka zo aka karɓi ‘yar, yayin da Sahana da Abdulsamad suka fito domin gyara mai jego da ‘yarta. Sai lokacin Hajiya da Mom da Sadat da ke waje jugum-jugum suka samu labari. Nan fa alhini ya koma murna. Tas dakta da nas suka gyara mai jego da ‘yarta har sai da aka yi mata ɗinki. Don ba ƙarya yarinyar ƙatuwar gaske ce, sai da suka kimtsa komai sannan suka bar mutanen suka shiga. Nan likita yake sanar da su su bar ta ta yi barci yayin da ya kira Abdulsamad ofis ɗinsa. Sahana kan ƙanƙame yarinyar ta hana kowa, yayin da Dina ta riƙa dariya tana faɗin wannan yarinyar ta Sahana ce. Dad, Mom, Hajiya, ku shaida na mallaka mata ita duniya da lahira, ko ina raye ina mace, hakan ne ma yasa ko shayar da ita ba zan yi ba. Abdulsamad wanda ya shigo daga ofis ɗin likita jiki a sanyaye ya ce, me kike faɗi Dina? Ta wallahi baki isa ba, yarinyar da ta gama gantalewarta a titin zaki ba wa ‘yata, wallahi hakan ma ba mai yiwuwa ba ne. Ya maganar cikin rufewar ido ba tare da ya tuna da Hajiya da sauran 'yan uwan Sahana da ke wajen ba. Cikin tsananin ɓacin rai Dina ta ce, ‘yar uwata ba lalatacciya ba ce, kuma Sahana na riga na mallaka mata yarinyata. Ko bayan raina aka hana ta ban yafe ba, ta ƙarasa tana haki da huci. Da gudu Abdulsamad da ya ankare da hakan ya kanta ta yi saurin dakatar da shi ta hanyar ɗaga masa hannu. Wani mugun tari ne ya taso mata, duk suka yi kanta suna yi mata sannu. Har Abdulsamad ɗin da ta dakatar bai saurare ta ba, toshe bakinta ta yi da ɗan kwalinta. Hakan ya sa ba su ga mai ta zubar ba, amma Abdulsamad ya san ta zubar domin tun kafin su zo asibiti ya lura kamar tana kakin jini. Hannunsa da ya ɗora saman kanta ta dake, ni daina taɓa ni. Kana aibanta min ‘yar uwa, daɗin abin ma sai da ka kusa rasa rayuwarka saboda ita. Ta faɗa da ƙyar tana haki saboda wani irin nauyi da ta ji ƙirjinta yana yi mata. Wani irin nauyi ya ji kanshi ya yi masa, maganar ta yana fama masa wani tsohon miki da ya jima ya zama masa muganyar ciwo a zuciyarsa. Me kike so na yi miki Hafsat? Ya faɗa cikin ɗacin rai da tsantsar damuwar halin da take ciki. So nake ka ba wa Sahana wannan yarinyar, ta faɗa tana nuna jaririyar da ke rungume a hannunta. Ba tare da ya ƙara magana ba ya sa hannu ya ɗauki jaririyar ya matsa dab da Sahana. Kamar zai shige cikin jikinta ya miƙa mata yarinyar tare da kai bakinsa daidai kunnenta kamar abin arziki ya ce, Allah ya tsare min yarinya kar ta zama karuwa karya 'yar maye mai bin kulob-kulob. Ya faɗa ba ko ɗar bare shakka, idanuwansa kuma har kar cikin nata. Sai dai ya yi maganar ne yadda babu wani mahaluki da zai ji mai ya ce, daga shi sai ya yi maganar sai ita ɗaya da ya caɓa wa maganar. Karkar jikinta ya ɗauki rawa saboda yadda maganar ya dake ta, yarinyar ta zamo a hannunta za ta faɗi, ya saurin haɗa su ya rungume. Cikin ɓacin rai ya ce, ya haka kike neman illata min yarinya, ko dan baki san zafin haihuwa ba shine zaki nakasa min 'yar. Wannan karan da ɗan ɗaga murya ya maganar, hakan ya sa Mom ta jibga masa dundu a baya. Ta ce, gidanku, na ce ka ci uwaka, yarinyar tawa kake gaya wa maganar banza. A'a malama, ba na son son kai da neman fitina, banda haka me take yi da take neman jefar da 'yar mutane? Hajiya ta faɗa tana hararar Mom da ta saki baki tana kallon Hajiya, wacce ta haƙiƙance take masa Hana faɗa bayan duk sun lura da abin da ya faru. Ta san babu makawa wata baƙar maganar da ta kasa ɗauka ya danƙara mata. Ni ba na son wannan yarinyar, muddin tasa ce ni ba zan riƙe ba, kuma 'ya ba siya kai ba bare ka ce ni ba ni da kuɗin siya. Haka Ƙaddara tana kan kowa, babu wanda ya isa ya tsallake tasa, don haka kar ka ƙara faɗa min maganar banza. Idan ba haka ba wallahi za ka yi nadama, ta ƙarasa tare da fashewa da matsanancin kuka. Hannu Dina ta jinjina mata da kyau Sahana ta. Ya kuma tawa ce muddin tasa ce to za ta kasance taki har abada. Don haka kar ki wani saurari duk wani maganar banza da zai faɗa miki. Wallahi Abdulsamad akan 'yar uwarmu za mu ɓata sosai, ta faɗa cikin ɗacin rai. Duk kallo suka bi su da shi da ya yi kasake da kuma Sahana da ke kuka kamar wacce aka ce mata ta rasa danginta baki ɗaya. Kafin Mom ta yi wani waje Hajiya kuma ta ce ita za ta wuce gida. Sai idan Allah ya kai mu da safe ta ce Sahana ta wuce su tafi, ta ce babu inda za ta sai an sallami Dina. Bata ƙara magana ba ta yi wa Mom sallama, Sahana da Abdulsamad da Mom ɗin duk suka tafi rakata. Mom da Abdulsamad suka dawo suka bar Hajiya da Sahana suna magana. Sahana, dan Allah ki rage rashin kunya, duk wani abu da Abdulsamad zai miki ki daina tanka, ki ɗauke shi kamar Abdulmalik. Shi ma fa yayanki ne. Tura baki gaba ta cikin ɓacin rai ta ce, ce mun fa wai zan koya wa yarinyar yawon ta zubar. Ta faɗa hawaye yana zubo mata duk da cewa Hajiya ta ji ɗacin maganar sosai a ranta. Amma sai ta daure ta ce duk da haka dai don Allah Sahana. Shikenan Sahana ta ce suka yi sallama ya Ali ya ja motar suka tafi. Ta zo shiga ta ga Abdulsamad a bakin ƙofar tun da ya dawo ya tsaya jiran ta don neman masifa, yana ganin ta kuwa ya ce yauwa. Dama na tsaya ne na faɗa miki wallahi tun da kika ƙi bin Hajiya babu inda za ki fita. Dan na san kin yi haka ne don ki fita yawon iskancinki. Wani irin abu ne ya zo ya tokare mata ƙirji da ƙarfi ta ce ni ba 'yar iska ba ce, kai ne ɗan iska. Hakan bai mata ba ta durƙushe a wajen ta fashe da wani irin kuka mai ƙarfin gaske. Tun da yake da Sahana bata taɓa zagin sa ba sai yau, hakan kuma ya mugun dukansa. Duk da cewa ya mugun jin daɗin ganin yadda maganarsa ta ƙuntata mata, amma ya sha alwashin sai ya musguna wa rayuwarta. To haka kuma suka raba dare da Dina dukansu suna hira tana ƙara roƙon alfarmar da su cika mata burinta. Idan ta mutu, har Sahana ta ji haushi ta ce bari na zauna zaman jiran sai kin mutu sannan na yi aure. Murmushi Dina ta yi ta ce hun ƙanwata kenan. Hakan ne zai faru, na san zuciyata ta tsage ko ba maganar likita yake faɗa maka ba. Irin ina sane fa. Ya kashe Aunty Z sannan 'yar yar Hajiya da likita yake ce maka za a fita da ni waje ƙarya yake maka, ban taɓa ganin wanda aka yi wa aikin ya miƙe ba, ni dai kawai ina roƙon alfarma da kuma addu'a daga gare ku shine kawai. Duk kasa magana suka yi, Sahana ko jin abin da yayar ta take faɗa ta na hawaye ya jima da jiƙa mata fuskarta. Cikin dare kuwa jini ya ɓalle wa Dina ga aman jini da ta fara ta baki ta hanci. A firgice Mam da Sahana suka yi kanta yayin da Abdulsamad ya miƙe askana zai fita. Ya ma gigice ya rasa mai zai yi. Dina ta yi saurin riƙo hannunsa tana wani irin tari mai matuƙar ɗaga hankali ta ce, kada ka kira likita Abdulsamad, bai isa ya hana Allah ikonsa a kaina ba, kawai ka tsaya ka saurare ni don Allah. Ta faɗa tana rarraba maganar saboda numfashinta da ya fara sarƙewa. Mom ɗaukar yarinyar ta yi ta maida ta ɗayan gadon sannan ta dawo ta ɗaga Sahana. Wacce ta ma kasa kukan kallon Dina kawai take jikinta yana wani irin rawa. Abdulsamad ko fashewa ya da matsanancin kuka ya ce don Allah Dina kar ki yi min haka. Ina matsanancin son ki, wallahi zan shiga mayuwacin hali idan kika bar mu. Kamar wani zararre ya ɗauko bebin su ya kawo mata, kin ganta tana buƙatar ki a kusa da ita. Don Allah ki tausaya mata, kar ki tafi ki bar ta. So ma yi saurare, bari mu dakata a nan shirinmu na gaba insha Allah. Za mu tashi a inda muka tsaya.